Alaikum. Ina gajiya? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah, mun same ku lafiya. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. Assalamu alaikum. Masha Allah, yawwa. Assalamu alaikum. Masha Allah. Assalamu alaikum. Masha Allah. Assalamu alaikum. Masha Allah. Alhamdulillah. Ina za mu zauna? Bismillahirrahmanirrahim. Masha Allah. Sannu sannu ku. Kun wuni lafiya? Ina gajiyan ku? Mun same ku lafiya? To alhamdulillah. Ya karatu? Madalla. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku karatu mai albarka. Allah ya ba ku karatu na tsoron Allah. Kun ga iyayenku sun ba da ku makaranta saboda suna son ku su sauke nauyin haƙƙin da Allah ya ɗaura musu na cewa ku yi karatu. Za ka ga iyayenku sun tura ku makaranta, sai su ɗebo yara masu aiki a gida. Bayan suna da ku a gida, amma sun yafe, gara su biya waɗansu musu aiki, ku ku je ku yi karatu. Misali, malamanku kuma sun bar duk wata sana'a, su ma sun ba da lokacin su don su zo ku yi karatu. Sannan kuma duk wanda ka gani a yanzu ana fama da shi wajen sha'anin tsaro da ake kokawa yanzu na tashin hankali, to bai samu gata irin ku ya zo makaranta a shekarun ku ba ne. Waɗanda ake kokawa a daji a ce suna ta'addanci ko suna abin da bai kamata ba, da sun yi sa'a tun suna shekarun ku. Ma'ana, Allah ya ba iyayensu dama don kaucewa yaran su zama 'yan ta'adda, iyayen suka saryantar da damarsu. Me dama? Ba yaron da aka haife shi da girman shi, an haife shi ɗan ƙarami yadda za a tankwara shi. Maimakon a kawo shi makaranta tun lokacin, da yanzu ba sa daji, da yanzu ba sa ɗiban makami, da yanzu ba sa satan mutane. Saboda damar da aka bayar, kana kwashe shekara 30 a shekarun su, duk sun dawo ƙanana kamar waɗannan yara. Ana gane maganar nan? Da ka kwashe shekara 30 a shekarun masu ta'addanci nan, duk sun zama 'yan kuci-kucin yara. A lokacin za su iya ɗaukan makami? Lokacin ba su wuce a kora su makaranta ba ko? Sai ba a kora sun ba. To kun ga ba inda za a ce ƙasa tana da manufa za ta samu kwanciyar hankali da tsaro kaman kawo ku makaranta. A zo a koya muku addini, a gaya muku Allah, a gaya muku Annabi sallallahu alaihi wasallama, a koya muku sallah, a koya muku ibada, a koya muku ta haƙuri da tawakkali da rayuwa, da yadda za ku bauta Allah ku zauna da shi lafiya subhanahu wataala, yadda za ku zauna da bayinsa lafiya. Da haka sai ku riƙe ƙwarai da gaske, ku riƙe karatun Qur'ani banda wasa, kun ji ko? Ba dare ba rana, masu hadda a cikin ku su dage da hadda, masu yin laushi su dage da laushi. Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yabon sa, yana cewa igiyar Allah ce da Allah ya sauko mana da ita nan duniya. Bayi suna riƙe da rabi rabi na hannun Allah, matukan bayin ba su sake wato suna tare da Allah. Sannan masu haddan Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce a gaya mana mu ɗaliban Alqur'ani cewa yana ce mana: "Ta'ahadul Qur'ana fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha." Mahaddata Qur'ani, ku dage da yawan karatun Qur'ani da yawan biya shi da tilawa, saboda Alqur'ani ya fi zautaccen raƙumi saurin ƙwacewa daga ƙirjin mahaddaci, akai da zautaccen raƙumi zai ƙwace ya gudu. Da haka mu ma haka muka tashi muka ga malaman mu, shehanan mu, Allah ya ƙara Maulana Shehu karama. A kullun rana, a kwana 3 ya haɗa saukan Qur'ani kullun rana. Haka ya ɗauka wa kansa har Allah ya karɓi ransa, bai daina ba. To in dai shehi radiyallahu anhu ya haddace, ya rubuta, bai san adadin Qur'anin da ya rubuta a duniya ba kafin ya shiga fagen ilimi, har ya ƙure ya kai abin da ya kai, ya zama shehin musulunci a duniya. Amma har ya bar duniya, kullum ya ɗaura wa kansa a kwana 3 sai ya sauke Alƙur'ani da tilawa. To kaga mu ɗalibai da muke tsoron tilawa mu ta ƙwace mu, kolawa misali, masu karatun allo, almajirai, mu ya kamata mu fi kowa dagewa, ko kuma 'ya'yanmu da ƙannenmu, ko kuma ku fi mu dagewa.
wajen bibiyan tilawan Qur'ani da dagewa da bawa karatu muhimmanci. Kun ji ko? Ku dage da karatu yara, kun ji ko? Ku dage ku yi na addini saboda makomanku na addini, lahira za a je a bauta wa Allah. Ku dage da na boko saboda sana'a da riƙe kai da kiyaye mutunci da sanin duniyar da ake raye. Sai an rayu za a yi addini, da haka tunda rayuwa ta zama dole, karatun duniya ya zama dole dan a santa. Zuwa lahira ya zama dole, karatun addini ya zama dole dan za a je lahira. Da haka ba wanda za a yi wasa da shi, kun ji ko? Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku karatu na tsoron Allah, Allah ya kiyaye mana ku, ya kiyaye mana ku da mu gaba ɗaya, ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu da ƙasar mu da mutuncin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba ku karatu mai albarka. Kun daɗe kuna jira na, sai yanzu Allah ya kawo ni. Da haka karɓi addu'a. Na gode ƙwarai da gaske, na ji daɗin saduwa da ku. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya ba ku karatu mai albarka, Allah ya tsaya muku, ya tsaya malaman ku, ya tsaya wannan makaranta, ya karfafe ta, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa da musa yin sa Allah ta rabu da dallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa Kafin na tashi zan ƙara kira ga iyaye a dage wajen kawo yara makaranta. In ba kwa so yaro ya girma ya zama ɗan kidnapping, to ku yi kidnapping ɗinsa tun yana yaro, ku kawo shi makaranta. Duk yaron da aka yi kidnapping ɗinsa yana yaro aka kawo shi makaranta aka miƙa malam, to ba zai girma ya zama ɗan kidnapping ba. Duk wanda ba yi kidnapping ɗinsa ba zai kidnapping ɗinku. To ku yi kidnapping ɗinsa tun yana yaro, ku kawo shi makaranta, kar ya girma ku kuna tsofaffi ya sa muku bindiga a wuya ya shigar da ku daji ya ce sai an biya fansa. Duk wanda kaga ya kora dattawa ya kai su daji ya ce a biya shi fansa, ba ku kawo shi nan ba ne. Wanda aka kawo shi nan wallahi bai isa ba. Bai isa ya girma ya kora dattawa ya ce wai su je daji ba. Da haka mafitan kawo yara makaranta sama wa ƙasa tsaro ne. Babban kariya don a samu ƙasa ta samu tsaro. Duka yaro ma, da almajirin da ke gararan ba a titi, da yaron da ke gida, kowa a kamo shi a kawo shi makaranta. Yaro ya zama na kowa ne, duka yaran namu ne, da wanda muka haifa da wanda ba mu haifa ba. Kada ya zama wai yaro don iyayensa ba sa kusa, ko kuma don ba kai ka haife shi ba. Idan ka ƙi kai shi makaranta don ba kai ka haife shi ba, to zai zo ya saka a gaba da bindiga bayan ya girma, ya kai ka dawa ya ce ka sai da kadarorinka. Kaga kuɗin da ya kamata ka biya masa yana yaro ya je makaranta ne, yanzu yake so ya karɓe su da sunan fansa, har da kuɗin ruwa a kai. Da nawa za ka biya mar kuɗin makaranta? Yanzu za ka biya shi miliyan 50 ko ya harbe ka. A lokacin da za ka biya su kuɗin makaranta yana yaro, nawa ne kuɗin makaranta? To ba gane yanzu ka sai da kadarar ka biya su kuɗin makaranta da zai karɓa da sunan kuɗin fansa, kuma gobe ma zai sake kawo maka ya sake cewa kawo. Saboda rashin karatu. Za ka kiyaye. Da Allah mu rungume yaran mu gaba ɗaya, da mazan su da matan su, mu daina jin yara nauyi ne, mu ji su a matsayin arziki. Mu canja daga tunanin wai yara wahala ne, nauyi, cin abincin su da waye waye. Waye ka taɓa gani ya koka tinkiyarsa ta haihu? Akwai a cikin wanda yake kokawa ya ce ta tara masa tarkace a gida, tinken nan sai yawan haihuwa, kullun nauyi in neman musu harawa, kullun kullun wahalar nema dabbobi harawa. Ni wallahi gara a riƙa tazarar haihuwa, tumakin nan su rage haihuwa saboda wahala, ɗawainiyan su yayi. Ka taɓa jin mai neman wannan? Oho, to tinkiya ce tafi mutum kima. Ban gane ko kun gane wannan katun ba. Da wanda ka taɓa gani yana neman tazarar haihuwan tumaki saboda wai gudun kar a tara tarkace da yawa ko wani abu. So mu gane ƴaƴan nan arziki ne, ba yaron da ke damuwa kwata-kwata. Yaro duka ɗan kowa ne, mu ja shi a jika, mu rungume su, in ma ba su da wurin kwana mu ba su, abinda muka girka mu ci tare da su, mu kora su kowa ya je makaranta. Shine kawai zai ba mu tsaro a al'umma mu, ba yaron da zai girma a sace a kai shi daji a koya masa sace mutane. Amma mutuka muka wajen ce to ai ba ɗanmu ba ne, to yaushe muka gama da namu ma? To wanda ka barin nan shine zai dawo da bindiga anjima in ya girma. To gara tun yanzu ka ɗauki nauyin sa yafi. Allah ya kiyaye mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ba mu da lafiya.
Shehi ne mai wannan halin.
Alhamdulillah.
Wanda zai yi wannan hali shehi ne.
A duka za mu yi Allah.
Yaya nasa ne.
Duka namu ne, duka.
Gidansa duka na baki ne. Na karatun Qur'ani ne.
Duka Allah, Allah ya ba mu iko, amin. Mu ƙara wa shehi addu'a, Allah ya ƙara masa karama. Fatiha sa fati 11. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
لا بنا من ذكرنا.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Malam Na'ibi.
Mun gode. Mun gode, Malam Na'ibi, mun gode. Alhamdulillah. Masha Allah. Amin malam, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara lada, Allah ya taimaka, Allah ya ƙarfafe ku. Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah, madalla. To yara, assalamu alaikum. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum. Masha Allah. Madalla, amin. Madalla, amin. Amin. Masha Allah. Okay. Masha Allah. Amin.